Akwai aiki na ya Mughith a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Akwai ayyuka na istikhbari, neman a sanar da kai wani abu wanda muka ba da. Akwai na son ka san aljanun da suke tare da kai, in kana da aljani ko wani waye, yadda dai mutane wannan suka yi ta jin tsoron yi, ba kuma wani abun tsoro ba ne, ba wani abu zai faru da mutum. Lokaci mukan ɗan ba da wasu ayyuka wanda in an yi su za a ɗan ga wani abu na mamakin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da irin tasirin da Alƙur'ani yake da shi, wanda in kai aikin zaka ga wani abun mamaki da zaka yi ta mamaki, kai ta mamaki. Wanda suke ƴan makarantar nan sun sani, ba mu cika dai bayarwa ba, amma lokaci lokaci mukan bayar. Dan ka san Alƙur'ani ba iya abin da kake gani ɗin nan kaɗai shine Alƙur'ani ba, iya a ja a fassara shi ba. Alƙur'ani shakundum ne, Alƙur'ani iyaka ne, Alƙur'ani zancen Allah ne. Yauwa, don haka lokaci lokaci mukan ɗan tsakura aiki irin wannan. Mun taɓa ba da na wanda ake yi a masallaci ɗin nan bayan isha, ka shiga kusurwa, muka ce in kai aikin ka fito akan hanya ka ba mu labari me ya faru kan ka je gida. Akwai aiki na ya Mughith a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. Akwai ayyuka na istikhbari, neman a sanar da kai wani abu wanda muka ba da. Akwai na son ka san aljanun da suke tare da kai, in kana da aljani ko wani waye, yadda dai mutane wannan suka yi ta jin tsoron yi, ba kuma wani abun tsoro ba ne, ba wani abu zai faru da mutum. To irin su ina iya tunawa wanda muka babbada. To wannan shi ma aka yi shi, to bayan kwana 3 sai mu ji labarin me ka gani, me ka ƙaru da shi, wanda ka tabbatar cewa eh, wannan aikin da kai ƙwarai shine ka samu wannan al'amari. Saurin ijaba, wannan aikin an yi kwana 3 to sai a ga me ya faru. To abin da ya faru ba an samu dama sai a kira a gaya mana insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala Allah mu fito mu gaya wa mutane ƴan amsoshin da muka sassamu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato wani aiki ne ga Fatiha, ga Yasin, ga suratul Ikhlas. Wane mutum? Ga azamu suratin fil Qur'ani ita ce Fatiha, mafi girman sura cikin Alƙur'ani. Sannan ga kuma zuciyar Alƙur'ani, sannan kuma ga 1/3 Alƙur'ani ita ce suratul Ikhlas. To kai ka san lamarin ba wato ba na wasa ba ne. To wannan aiki ana yin sa bayan sallar isha, ka samu guri mai tsafta mai ƙanshi inda ka sa turare, kuma da hali ɗan turaren wuta sanda za a yi aikin da a saka, saboda shi majalisin zikiri mala'iku suna halarta, to su kuma suna son abu mai ƙanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mala'ikatu tata'adha mimma yata'adha minhu banu adam aw kama qala. Mala'iku suna cutuwa daga abin da 'yan adam suke cutuwa da shi, wari mara daɗi kenan. Suna son ƙanshi. To sai ka kalli gabas, sai ka karanta Fatiha ƙafa 7. Bayan nan sai ka karanta suratu Yasin complete ƙafa 4. Sai ka karanta suratul Ikhlas 122. Shikenan ka gama na yau. Kuma aikin ana fara shi Lahadi, saboda haka za ka yi Lahadi, za ka yi Litinin, za ka yi Talata, kwana 3 kenan. Abin da ya faru sai a gaya mana. Ma'assalam.